Masu sauraro, kamar yadda kuka sani, abun ban mamaki baya taɓa karewa a cikin wannan shirin fim na Labarina. Duba da cewa sakamakon yankewan jiki da Maryam ta yi a gadon asibiti. Duk da cewa dai Maryam ta farfado a lokacin da take kan gaya ma Jamila a gaskiya tana bukatan ganin mijinta Mai Nasara. Duba da hakan dai Jamila ta ɗauki Maryam zuwa asibiti, zuwa ɗakin da mijinta yake. A nan dai ta tarar da 'yan sanda a kewaye da wannan ɗakin gaba ɗaya. Kuma duba da hakan dai Maryam ta masa ita lallai fashi ta shiga domin ta ga mijinta. Duba da cewa an ce cewa ba ba su dama ba. Kuma yadda da 'yan sandan nan suke kan ci gaba da nunawa, ko da mahaifiyarsa ce ta zo ko kuma babansa, ba za bar sa da ya shiga cikin wannan ɗakin ba a sakamakon wannan poison inda Jamila ta sa. To a gaskiyan dai bayani, gaskiya dai wannan kawa ta Maryam ba kawa bace ta gari, duba da cewa kowace ya ta mace ba ta da burin da ya wuce daga ta yi kawa da kawa ta gari. To duba dai da akan gaskiya, kamar yadda kuka sani, wannan fitaccen darakta Aminu Saira, yadda dai a gaskiya ya yi dominating kwakwalwar mutane gaba ɗaya. Duba dai da yadda dai wannan babban likita wadda ake ji da ita a yanzu haka, kamar yadda ake kan ci gaba da kururuta ta a cikin wannan shirin fim na Labarina. Amma dai gaskiya fuskan da ya zo ɗaya da kuma fuskan Laliya wadda Mai Nasara ya aura a baya, wadda ta nema ita ma da mun ta gaba ya sa, amma abun ya yi matukan ɗaure ma 'yan kallo gaba ɗaya kai. Duba da cewa gashi dai yanzu dai an nuna dai Laliya kuma ga ta nan ta zama to babban likita. To amma dai a gaskiya dai wannan fitaccen darakta ba yadda dai ba zai iya juyawa ba. Duba dai da yadda dai 'yan kallo dai sun saka ido a nan season na gaba domin a kalla wannan fitaccen daraktan ya za a yi in aka haɗu da kuma wayannan yaran Mai Nasaran, za a iya gane ta ko kuma dai ba ita ba ce. To amma dai a gaskiya dai masu sauraro, a yadda dai babban daraktan nan Aminu Saira yake kan ci gaba da bayyana muku da cewa kar da dai ku damu, da cewa ana kan damun sa a comment section. Wasu suna kan ci gaba da bincike da tambayansa akan cewa wannan wadda aka dawo da ita nan shi Laliya ne, amma dai na kwantar da hankalin 'yan kallo da cewa su daure daga nan zuwa sati mai zuwa, a nan nasu tarar da cece kucensu da suke da shin cewa gaskiya ne ko kuma dai ba hakan ba, a nan ne za su tabbatar da gaskiyan bayanin. To don haka dai masu sauraro dai, don Allah da mu so da ku bayyana mana kalan naku ra'ayoyin a game da wannan fitacciyar jaruma wadda aka fi sani da suna Maryam tare kuma da wannan kawar tata Jamila. Duba da cewa kamar yadda kikan kai mata farmaki a gurin mijinta domin daga ta kashe shi. Kuma a gaskiyan dai bayani ta gagara samun wannan nasarar, duk da cewa dai Mai Nasara a gaskiya alamu ya nuna cewa wannan sunan da aka sa masa na Mai Nasara ya ci wannan sunan. To a gaskiya dai duk da cewa da 'ya'yan gidansa ne gaba ɗaya ake kan haɗa wannan kwangilan domin a ga an ga bayansa. To mai sauraro, a yanzu dai dan Allah da mu so da ku dakace mu a nan, dan dai gaskiya cikakkun rahotannin namu gaba ɗaya sai kuma mun za ku ɗau muku kamar yadda aka saba. Dan kuma wannan shine farkon ziyartar mu a wannan tashar namu mai albarka. Dan Allah da mu so da kusa domin ku danna mana subscribe kana da alamar ƙararrawa kamar haka. Mun gode.